Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga kuma labaran duniya daga gidan talabijin na SVTV da ke nan garin Gusau. Amma da farko ga kanunsu. An bayar da sanarwar rasuwar Sanata Yusha'u Muhammad Anka. An bayyana rushe rundunar SARS a matsayin matakin farko a fagen yi wa aikin 'yan sanda garan bawul a ƙasar nan. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta ce taɓarɓarewar harkokin tsaro na iya haifar da akasi ga kasafin kuɗin shekara ta 2020. A ɓangaren kasuwanci da masana'antu kuwa, za ku ji cewa gwamnan jihar Borno ya umarci a gyara wasu masana'antu guda biyar a jihar ta Borno. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa ana yawan samun ɓarin ciki a wurin haihuwa fiye da kimanin miliyan 2 a faɗin duniya. Yanzu kuma ga labarun bi da bi wanda ni Nura Ibrahim Dosara zan karanto muku. Ɗaya daga cikin sanatoci daga yankin arewacin ƙasar nan waɗanda suka yaƙi tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo na zarcewa akan kujerar mulki wa'adi na uku, Sanata Yusha'u Muhammad Anka Turakin Anka daga jihar Zamfara. Alhaji Yusha'u Anka ya rasu ne a birnin Abuja bayan da ya fama da wata doguwar rashin lafiya. Sanata Anka suruki ne ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Yariman Bakura. A yau ne aka gudanar da sallar jana'izarsa a babban masallacin Abuja bayan sallar Azahar. An zaɓi Alhaji Yusha'u Muhammad Anka a matsayin sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma a Majalisar Dattawa ta ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a shekara ta 1999, kuma ya riƙe muƙamin har zuwa shekara ta 2007. An bayyana rasuwar shugaban jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Mallaha, a matsayin wani babban rashi ga al'ummar jihar ta Zamfara. Wannan bayani yana ƙunshe ne a cikin wani jawabi da shugaban jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Alhaji Lawal M. Liman Gabɗan Ƙaura, a lokacin da yake miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan mamacin. Ya bayyana labarin rasuwar Alhaji Ibrahim Mallaha a matsayin al'amari wanda ya girgiza shi matuƙa. Alhaji Lawal M. Liman ya ce a madadinsa da dukkan magoya bayan jam'iyyar ta APC na miƙa saƙon alhininsu ga gwamnatin jihar Zamfara, al'ummar masarautar Gusau da kuma iyalan mamacin akan wannan babban rashi. A matsayinsa na ɗan kasuwa da kuma ɗan siyasa, marigayi Alhaji Ibrahim Mallaha ya bayar da muhimmiyar gudunmuwa ga ci gaban jihar Zamfara gaba ɗayanta. Shugaban na jam'iyyar APC ya roƙi Allahu Subhanahu wa Ta'ala da ya gafarta wa mamacin laifukansa, ya kuma baiwa iyalansa haƙurin jure wannan rashi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jiya Lahadi ya bayyana cewa rushe rundunar yaƙi da ayyukan fashi da makami ta hukumar 'yan sandan ƙasar nan, wato SARS, yana cikin matakan farko na yin gyara ga ayyukan hukumar a ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancinsa. A lokacin da yake jawabi a wurin bikin ƙaddamar da shirin nan na PS, wanda aka shirya domin samar wa matasa 774,000 a ɗaukacin ƙananan hukumomin mulki 774 da ke faɗin ƙasar nan, Shugaba Buhari ya umarci da a hukunta duk wanda aka samu da laifi a cikin wannan lamari. Ga wakiliyarmu Fatima Ibrahim na ɗauke da ƙarashen bayani.
Use this opportunity to say a word on the recent genuine concerns.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana damuwarsa akan yadda jami'an 'yan sanda ke amfani da ƙarfin da ya wuce kima, wanda a lokuta da dama yakan yi sanadiyar hallaka mutane ba a bisa hanyar shari'a ba. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wurin bikin ƙaddamar da shirin ɗaukar matasa 774,000 aiki, wanda ya samu halarcin mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo da shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawal da kuma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma gwamnan jihar Ebonyi Mr. Dave Umahi.
And other law enforcement agencies remains the protection of lives.
Shugaba Buhari ya bayyana rushe rundunar ta yaƙi da masu fashi da makami a matsayin mataki na farko na shigar da tsarin gyare-gyare a ayyukan hukumar 'yan sanda domin ganin hukumomin tsaro sun gudanar da ayyukansu na kare rayuwa da dukiyar al'umma ta hanyoyi da doka ta tanadar.
The loss of life of the young man in Oyo State during the recent demonstrations.
Fatima Ibrahim, labarin SVTV.
A wani labari da ya kama da wannan, 'yan sanda a jihar Legas sun ɗora alhakin mutuwar jami'in hukumar 'yan sanda da kuma wani mutumi akan masu zanga-zanga a lokacin da masu zanga-zangar waɗanda ke ɗauke da bindigogi suka yi harbi ya kashe waɗannan mutane.
'Yan sanda sun kuma ƙaryata cewa sun hallaka wani mutumi wanda ya mutu a sanadiyyar raunuka da ya samu daga harbin da aka yi masa da harsashe a lokacin gangamin nan na kira da a tarwatsa rundunar 'yan SARS mai yaƙi da 'yan fashi da makami, wanda aka yi wa laƙabi da 'yan SARS. Suna cewa masu zanga-zanga ne suka harbe wannan mutumi. Zanga-zangar neman rushe rundunar ta SARS, wadda aka gudanar a garuruwa da dama a dukkan faɗin Najeriya, an gudanar da ita ne cikin lumana, duk da 'yan sanda sun yi amfani da ƙarfi wurin tarwatsa masu zanga-zangar. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta bayyana cewa ci gaban taɓarɓarewar harkokin tsaro a yankin arewacin ƙasar nan zai iya haifar da gibi a wurin samar da kuɗaɗen da za a yi aiki da su a bisa la'akari da ƙiyasin kasafin kuɗin shekara ta 2021. Haka kuma ƙungiyar ta yi tir da irin rashin ko oho da jam'iyyar APC ta nuna a yayin gudanar da zaɓen gwamnan jihar Edo na ranar 19 ga watan Satumba, inda ta zargi shugabannin jam'iyyar da sayar da ra'ayinsu. Ƙungiyar ta bayyana cewa duk da yake ƙasa da watanni 2 suka rage kafin gudanar da taron na jam'iyyar APC, har yanzu babu wani takamaiman shiri wanda aka tsara domin yin hakan. Dattawan sun yi nuni da cewa kwamitin da gwamna Mai Mala Buni ke jagoranta an kafa shi ne da manufar gudanar da wasu muhimman ayyuka guda biyu, waɗanda suka haɗa da samar da sulhu a tsakanin 'yan ƙungiyar da ke faɗa da juna, sai kuma na shirya wannan babban taro na ƙasa. Amma sai gashi wata majiya ta bayyana cewa maimakon kwamitin ya ci gaba da aiwatar da aikin da aka damƙa masa, mambobin kwamitin sun mayar da hankalinsu ne akan ƙoƙarin ƙara wa'adin kwamitin ne kawai. Wata ƙungiya ta magoya bayan jam'iyyar APC wadda ke ikirarin kare haƙƙin magoya bayan jam'iyyar sun baiwa babban kwamitin gudanarwa na ƙasa a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, wa'adin sati 2 domin ta bayyana tsarin da ta yi na gudanar da babban taron ƙasa na jam'iyyar nan da watan Disambar shekara ta 2020. Wannan ya biyo bayan rashin amincewar da ƙungiyar ta yi da wata buƙata ta kwamitin na ƙara mashi wa'adin gudanar da ayyukan da aka ɗora a kansa, tana cewa wannan matsayi zai haifar da ruɗani ne kawai a jam'iyyar ta APC. Wannan kwamiti na riƙon ƙwarya a ƙarƙashin jagorancin Mai Mala Buni an ƙaddamar da shi ne a ranar 25 ga watan nan na shekara ta 2020 da manufar zai kwashe watanni 6 domin ɗinke ɓarakar da jam'iyyar ke fama da ita, kuma ya shirya babban taro na ƙasa a cikin wannan lokaci da aka ƙayyade masa. Ƙungiyar ta gabatar da wani taron manema labarai a birnin Abuja, inda ta bayyana fushinta da yadda kwamitin ya gaza wurin gudanar da aikin da ke kansa. Mai magana da yawun ƙungiyar Abdullahi Dauda ya ce wannan ƙungiyar ba ta da manufar lalata ƙoƙarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma kwamitin gudanarwa, amma ta yi hakan ne domin ta nuna akwai wurare da dama inda wannan kwamitin ya kasa a wurin aiwatar da ayyukan da aka ɗora masa, musamman fagen shirya babban taron jam'iyyar na ƙasa wanda ya kamata a gudanar a cikin watan Disamba mai zuwa. Iyan Zazzau Bashir Aminu ya kai gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufai a gaban kotu akan naɗin Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau, wanda ya gaji Shehu Idris wanda ya rasu a ranar 20 ga watan Satumba na shekara ta 2020. A wata takardar ƙara da ya shigar a gaban babban kotun jihar ta Kaduna, Alhaji Aminu ya ce shi ya fi kowane ɗan takara samun mafi yawan ƙuri'un da aka kaɗa, saboda haka shi ya cancanci a naɗa shi a matsayin sabon sarkin Zazzau tun daga ranar da aka gudanar da wannan zaɓe. A ranar 25 ga watan Satumba na shekara ta 2020, Majalisar Masarautar Zazzau a ƙarƙashin shugabancin Wazirin Zazzau, Alhaji Ibrahim Aminu, ya gabatar wa gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da sunayen mutane uku domin ya zaɓi ɗaya daga cikinsu. Amma gwamna El Rufa'i ya yi watsi da wannan jerin sunaye waɗanda majalisar masarautar ta tura masa a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 2020. A cewar gwamna El Rufa'i, masu naɗin sarkin ba su yi adalci ba ga sauran waɗanda ke burin hawan kujerar, saboda su tabbatar da sun baiwa kowane ɗan takara damar shiga cikin masu neman sarautar. Sakataren gwamnan jihar Kaduna Alhaji Balarabe Lawal ya bayyana gwamna ya umarci da a sake wani sabon aikin tantance masu neman sarautar a sakamakon cire wasu mutane biyu da majalisar ta yi waɗanda suka nuna buƙatar su ta neman kujerar sarkin na Zazzau. Baya ga haka ne gwamnan ya naɗa Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau tare da yin watsi da shawarar masu naɗin sarkin na masarautar Zazzau. Gwamna Babagana Zulum na jihar Borno ya koka da yadda ake samun akasin ilimin yara a makarantun firamare da sakandare a jihar ta Borno.
A cewar gwamnan, yawancin ɗaliban da suka kammala makarantun sakandire a jihar ba su da ilimin da za su shiga nemo ƙaro ilimi a jami'o'in ƙasar nan, a yayin da waɗanda suka samu shiga manyan makarantu ke fuskantar ƙalubale a fannin karatu da suke yi. Wannan bayani na ƙunshe ne a cikin wata takardar jawabi da ta fito daga ofishin gwamnan a lokacin da ya karɓi baƙuncin malaman makarantun sakandire na jihar a ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar da ke birnin Maiduguri a ranar Lahadin da ta gabata. Gwamnan ya bayyana ilimi a matsayin ginshiƙin gina al'umma, wanda idan babu shi za a ci gaba da fama da masifar nan ta tawayen mayaƙan Boko Haram a jihar. Fatar da iyayen yara suke yi na cewa 'ya'yansu sun koma makarantu domin samun ilimi a yankin babban birnin tarayyar ƙasar nan ya samu nakasu a sakamakon wani mataki da malaman makarantun suka ɗauka na korar ɗaliban daga ɗakunan karatu. Malaman a ƙarƙashin inuwar malamai ta ƙasa NUT, reshen yankin babban birnin tarayya Abuja, sun bayyana cewa shugaban ƙananan hukumomin mulki na yankin babban birnin tarayya sun ƙi su aiwatar da biyan albashi mafi ƙaranci tare da hana musu kuɗaɗen da suke biya a lokutan baya. A lokacin da manema labarai suka ziyarci makarantar firamare ta Kubwa, wadda kuma harabar ta ne ƙaramar hukumar sakandare ta Kubwa ke da mazauni, sun iske an kori yaran tun daga misalin ƙarfe 8 na safe. Ɗaliban ƙaramar hukumar sakandaren gwamnati ta Kubwa kawai ne aka baiwa damar shiga ɗakunan karatun, a dalilin cewa hukumar gudanarwa ta babban birnin tarayya Abuja ta biya malaman sakandare kuɗaɗen albashin nasu. Tun a farkon watan Satumba na shekarar nan ne shugaban ƙungiyar malaman, Stephen Navayi, ya umarci malaman da kada su koma kan aiki har sai lokacin da aka biya su kuɗaɗensu. Gwamnan jihar Ekiti, Dr. Kayode Fayemi, ya baiwa al'ummar jihar sa tabbacin cewa gwamnatin sana da ƙudurin ganin ta samar da ci gaba a dukkanin fannonin rayuwarsu, musamman a fannin kiwon lafiya. Gwamnan ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake fara shirin gabatar da kiyasin kasafin kuɗin shekara ta 2021 a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Gwamnan ya ce kasafin kuɗin shekara ta 2021 zai mayar da hankali ne akan shirin samar da kiwon lafiya mai inganci. Yana cewa gwamnatinsa za ta gina asibiti aƙalla ɗaya a kowace mazaɓa a cikin mazaɓu 177 da ke faɗin jihar. Taron, wanda ya zo daidai da ranar da gwamnan ya cika shekaru 2 a kan karagar mulki, ya samu halartar dukkan shugabannin al'ummomi, kuma an gudanar da shi ne a ɗakin taro na Ado Ekiti. Tsohuwar ministar kuɗi ta tarayyar Najeriya kuma 'yar takarar kujerar shugabancin Hukumar Kasuwanci ta Duniya, Ngozi Okonjo-Iweala, ta kai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a fadar gwamnatin tarayya da ke birnin Abuja. Okonjo-Iweala, wadda aka bayar da sanarwar tana cikin mutane biyu waɗanda suka rage cikin jerin masu takarar zaɓen kujerar shugabancin ƙungiyar kasuwanci tare da wani ɗan ƙasar Koriya mai suna Yoo Yoon-hee. Okonjo-Iweala ta samu rakiyar ministar ma'aikatar masana'antu, kasuwanci da saka hannun jari na ƙasar nan, Niyi Adebayo, da kuma ƙaramin minista a ma'aikatar, Alhaji Zubairu Dada. Bayanai sun nuna cewa Okonjo-Iweala ce ta zama mace ta farko da za ta shugabanci ƙungiyar karo na farko cikin shekaru 25 da kafa ƙungiyar. Shugaba Buhari ya baiwa Ngozi Okonjo-Iweala tabbacin goyon bayan gwamnatin ƙasar nan a wannan yunƙuri da take yi na shugabantar ƙungiyar kasuwanci ta duniya. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ya bayar da umarnin gyara wasu masana'antu guda biyar a jihar domin ƙara yawan kayayyakin da suke samarwa. Masana'antun su ne kamfanin ƙera takalmi na Netal da kuma wasu kamfanoni guda huɗu da ke hanyar Maiduguri zuwa Damaturu, waɗanda gwamna Kashim Shettima ya kafa, waɗanda yawancinsu suna samar da kayayyakin ban ruwa ne na roba da kuma sauran kayayyakin da ake samarwa daga roba. Gwamnan, wanda ya kai ziyarar gani da ido a masana'antun da ke cikin birnin Maiduguri, ya ce yana da ƙudurin farfaɗo da kamfani tara domin ganin sun cimma adadin da aka ayyana musu na ƙera kayayyaki. Kimanin yara miliyan 2 ne ke rasa rayukansu a dalilin ɓarin ciki da iyayensu mata ke samu a wurin haihuwarsu a dukkanin faɗin duniya. Wannan bayani ya fito daga Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin wani ƙiyasi na farko da majalisar ta gudanar domin binciken wannan matsalar. Rahoton ya bayyana cewa ana samun wannan mace-mace a cikin ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi a sanadiyyar rashin wadatattun kayan aikin kiwon lafiya masu inganci. Rahoton ya fito daga wata hukuma ce mai suna Hukumar Ƙiyasta Mutuwar Yara Ƙanana a ƙarƙashin Hukumar Kula da Ƙananan Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF.
Duka-duka iyakacin labarun kenan, amma kafin in yi sallama da ku ga bitar kanunsu. An bayar da sanarwar rasuwar Sanata Yusha'u Muhammad Anka. An bayyana rushe rundunar SARS a matsayin matakin farko a fagen yi wa aikin 'yan sanda garan bawul a ƙasar nan. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta ce taɓarɓarewar harkokin tsaro na iya haifar da akasi ga kasafin kuɗin shekara ta 2020. A ɓangaren kasuwanci da masana'antu kuwa, za ku ji cewa gwamnan jihar Borno ya umarci a gyara wasu masana'antu guda biyar a jihar ta Borno. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa ana yawan samun ɓarin ciki a wurin haihuwa fiye da kimanin miliyan 2 a faɗin duniya. A madadin kowa da kowa, musamman Lawal Sama'ila Galadima da ya hidimar fassara muku labaran a cikin harshen Hausa, sai ni Nura Ibrahim Dosara da na karanto muku nake cewa sai an ku.